Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sanye take da wani baƙin mini skirt wanda bai ko rufe gwiwarta ba, hakan ma da ɗan tsago kaɗan daga baya, wanda hakan ya taimaka wurin ganin fararen cinyoyinta a fili. Sai wata riga wadda ta wadaci jikinta domin bata kama ta sosai ba. Yadin rigar kamar yadin material ne da zanen ƙananun flowers ja. Kanta kuwa ya sha fixing na baƙin attachment irin wanda kana gani ka san hula ne ba gashinta ba ne ba. Duk cikin ‘yan daƙiƙu ta yi wannan lissafin, sai ta taɓe baki tare da faɗin, "Arnanci dai bai yi ba. Har yaushe za ka rinƙa yawo da irin wannan ɗan iskan kayan a cikin gari kamar ba ka da mafaɗi?" A fili kuwa sai ta saki fuskarta tare da yi wa Anty barka da zuwa. Ba ta zauna ba sai da ta kawo mata abin sha kafin nan ta zauna nesa da Anty Jide. Ta gaida ta. Cikin fara'a ta amsa mata, sannan ta tambaye ta ya zaman gida. Tima ta amsa da lafiya ƙalau. Sake tambayar ta ta yi wai ina Mahmud, sai Tima ta ce ya tafi ofis. Jinjina kai ta yi tana murmushi, ‘yar hira kaɗan ta ja Tima da shi. Ga shi Tima bata saki jiki sosai da ita ba, ya sa bata daɗe ba ta miƙe da niyyar za ta tafi. Tima ma miƙewa ta yi tsaye kamar yadda Anty Jiden ta yi. Sai a lokacin da ta miƙe sannan ta lura da irin shaiɗanin kallon da Anty Jide ke binta da shi, musamman ma ƙirjinta da ya kasance ana ɗan ganin kusan rabinsa a waje don wata armless red top ne a jikinta mai buɗaɗɗen round neck, wanda ya ƙara bayyanar da hasken fatarta a fili. Ba ƙaramin karɓar jikinta rigar ta yi ba, ta sanya shi da wani jeans trouser da ya kama jikinta sosai. Ga shi kanta ko ɗankwali babu, gashin kawai ta kama da wani ƙaramin jan ribbon. Ba mayafi balle ta cire ta lulluɓa da shi. A fakaice ta samu ta ja rigar sama ya rufe mata, sannan ta mata rakiya iya bakin falo, ta dawo ciki tare da jan wani uban tsaki. Wayarta ta ɗaga ta buga shi a kan kujera kamar shi ne Anty Jidan. A fili ta ce, "Duk sharrin wayar nan ne, in ba haka ba da na san ba zan manta ɗauko mayafi ba balle har matar nan ta gan ni a haka. Kamar mayya sai tai ta kallon mutum tana murmushi." Washegari ma haka Anty ta zo wurin Tima bayan Mahmud ya tafi ofis. Yau ma daurewa Tima ta yi ta karɓe ta hannu biyu ba yabo ba fallasa, ta ɗan saki fuskarta. Sai dai yau ɗin Anty Jidda cewa ta yi da Tima wai za ta na zuwa kullum tana taya ta hira, tunda ita kaɗai take wuni a gida. Tima murmushi kawai ta mata ba tare da ta ba ta kyakkyawar amsa ba. Da za ta tafi yau ma Tima iya ƙofar falo ta yi mata rakiya. Amma duk da haka Anty Jidda kasa haƙuri ta yi sai da ta ɗago hannu ta shafi fuskar Tima tare da faɗin, "I really love you." Ƙasa-ƙasa ta yi maganar, Tima kuwa rintse idanu ta cikin takaici. Sannan ta ɓata ranta a fili. Hatta Anty Jidan ta lura da hakan, amma ita kuma sai ta yi murmushi ta ƙara ɗago hannu da niyyar shafa leɓɓan Timan da yake matuƙar ɗauke mata hankali a kowane lokaci. Sai Tima ta yi baya da sauri, Anty Jidda ganin hakan ya sa kawai ta juya ta tafi. A ranta tana kisima ranar da aka ce ta samu wannan yarinyar a hannu. Ga dukkan alamu she is hot. Ta ce haƙurinta ya kusan ƙarewa a kan yarinyar, ba za ta iya jira har sai lokacin da suka yi sabo da ita sosai ba, sannan ta same ta kamar yadda Mom Mahmud ta ce da ita. A faɗarta in har ta ce hakan za ta yi, zuciyarta zai kusan bugawa ne a banza. Ta ce gara ta je ta samu Mom Mahmud su sake shawara, don she is in need of her. She so much love the girl yadda ita kanta bata san yaushe hakan ya faru ba. Ba ta da buri a yanzun da ya wuce ta ga ta sami yarinyar a hannu.
Tima kam takaicinta na yau na musamman ne don ita kaɗai ta san yadda take ji a zuciyarta. Dama akwai damuwar rashin samun iyayenta da ba ta yi a waya da ya matuƙar tsaya mata a zuci. Ko da ta yi wa Mahmud maganar kuma, shi ma sai ya nuna mata rashin damuwarsa a kan hakan. Sai ma ya tabbatar mata da matsalar network ne kawai ba komai ba. Tana cikin wannan takaici kuma Anty Jidda ta zo ta sake jagula mata lissafi. Ita kaɗai sai zuba tsaki take yi, haushin Anty Jidda da haushin abin da ta mata duk ya bi ya cika mata zuciyarta. Wani mugun ɗaci take ji a ranta, ta ci alwashin sanar da Mahmud damunta da matar nan take yi, don ita ba so take yi ba. Gara a yi mata magana ta daina zuwa gidan nan tunda ita ba ta san girma da arziki ba.
Sai aka yi rashin sa'a kuma ranar Mahmud bai samu ya dawo gida da wuri ba sanadiyyar aiki da ya musu yawa a ofis. Hakan ya sa bai shigo gidan nasa ba sai kusan ƙarfe 9 ya dawo. A lokacin ma Tima har ta fara yin bacci. Ko da ya dawo a falo ya same ta kwance tana bacci. Da shigowarsa kuwa ta tashi ta zauna tana mai barka da isowa. Zama ya yi a gefenta tare da sakin ajiyar zuciya. Ga dukkan alamu a matuƙar gajiye yake. Tima ma ba ta buƙatar wani ƙarin bayani saboda tun da yamma ya kira ta ya mata bayanin abin da ya riƙe shi a ofis ɗin. Awa 2 da suka wuce ma ya ƙara kiranta ya ji lafiyarta. Hakan ya sa ba ta wani damu ba yin daren nashi. Duk da ma tana ɗan jin tsoro, amma zuwa yanzu dolenta ta ɗan fara sabawa da zama ita kaɗai a gida. Ruwa Mahmud ya je ya watso ya dawo falon da niyyar yi mata magana akan ta tashi ta koma bedroom ta kwanta. Sai ya same ta ma har ta koma bacci abinta. Ƙyale ta ya yi don shi bai fiye son tada mutum ba idan yana bacci. Don haka sai ya je shi ma ya kwanta a falon akan doguwar kujera. Bayan ya gyara mata nata kwanciyar tare da gabatar da duk wani al'adunsa da ya saba yi kafin ya yi bacci. Kamar kullum yau ma yana kwanciya bacci mai shegen nauyi ya ɗauke shi da bai san inda ya samo ta ba. Ba don ma ya kasance yana da iyali ba da ba zai taɓa sanin cewa yana irin wannan baccin ba. Saboda a da idan ya riga ya yi bacci to ya tafi kenan. Domin shi ba shi da irin al'adun tashi cikin daren nan, ko nafila zai yi yakan yi ne kafin ya kwanta bacci. Sai dai hakan baya hana shi sanin duk lokacin da zai juya cikin baccin ko kuma ya ji motsi ya farka. Amma yanzu sam baya ƙara sanin ina kansa yake da zarar ya ɗora jikinshi a makwanci. Kasancewar yana da Tima a kusa da shi ne ta sa ya gane mummunar lalurar da yake tare da ita, da bai san tsawon yaushe ya fara ta ba. A bakinta yake fahimtar wannan sabuwar lalurar da ta same shi, mamaki yake yi idan gari ya waye ya ga ta canza wurin kwanciya ko kuma ya ga ta bar ɗakin ma gaba ɗaya. Sau tari yakan ji kunyar kansa da kansa idan ta fara yi masa mitar ya ƙi ya mata abu kaza da dare ko ya ƙi yi mata kaza. Sai ya saki baki kawai yana kallon ta. A kullum so yake ya nemo mafitar wannan abu amma ya rasa bayan ya san sarai shi ba haka yake ba. Da gari ya waye yau kam da sauri-sauri ya yi kominsa ya gama ya fita daga gidan tun ƙarfe 7. Don ba ya son Tima ta samu chance ɗin yi masa complain a kan wani abu da ya faru cikin dare, domin hakan na matuƙar sanyaya masa jiki da zuciya. Bai san wane irin hukunci ya kamata in yi Bai san wane irin haƙuri zai jero mata ba, shi ya sa ya fice da wuri-wuri ba tare da ya ba ta wani ɓari daga cikin lokacinsa da za ta yi amfani da shi wurin kawo ƙararsa wa kansa ba. To wane irin hukunci ya kamata in yi wa kaina tunda kullum ni ne mai yin laifin kuma ni ake kawo wa ƙara? Mahmud tun yanzu sun fara 'yar haka? Tun yanzu sun fara 'yar hakan ba, tun ba a je ko'ina ba sun fara wasan 'yar ɓuya da ita ba. Amma gani yake yi in ba hakan ya mata ba to a kullum kunyarsa gare ta ƙara ƙarfi zai ringa yi saboda ba shi da wata mafita. Sai dai a kullum yana roƙon Allah ya yaye masa wannan matsalolin da suke kunnowa rayuwarsa. Rayuwarsa wuta suke son su hana shi sakewa da walwala. Shi da iyalansa, don zuwa yanzu abubuwa sun fara zarce tunanin shi. Dole ne ya nemi mafita. Mafitar da za ta ɓulle musu gaba ɗaya ba tare da an shiga haƙƙin juna ba. A ransa ya ayyana cewa idan ya dawo gida a yau duk zai zauna su fahimci juna da ita. Zai yi mata bayanin matsalolin da ya fuskanci yana tare da su, in ya so ita ta sani. Saboda ta daina zargin shi da yawan share ta da yake yi cikin dare. Wataƙila ma in ta fara saka shi a cikin addu'arta sai ya ga ya samu sauƙi. Da burin hakan ya baro ofis ɗinsu, yana zuwa kuma ya ga ayyuka sun tarar masa da yawa saboda rashin kula da su sosai da baya yi a cikin 'yan kwanaki. Rarraba su ya yi, waɗanda zai sa hannu da waɗanda zai tura su ne zuwa wani guri da kuma waɗanda zai ɗora a intanet. Signing ɗin ya fara, sai dai bai yi nisa da yi ba wayarshi ta fara ƙara. Ajiye biron da ke hannunsa ya ɗauki kiran. Abbas ne ya kira shi, suka gaisa a taƙaice. Ya tambayi lafiyar kowa sannan ya ƙara da faɗin duk lokacin da ya samu lokaci da izinin Allah zai ziyarce su. Sosai Mahmud ya ji daɗin furucin Abbas ɗin, har ma ya kasa ɓoye murnarsa sai da ta bayyana har Abbas ya gane. Mahmud ya so ya yi wa Abbas maganar abin da ke damun shi, amma da ya tuna cewa sirrinsa ne, sirrin aurensa, kuma Abbas Tamkar wa yake a gurin Fatima. So da kunya a ce ya san sirrin zaman aure irin wannan, don haka sai ya yi shiru kawai ya yi tagumi yana tunani. Yana tunani bayan sun gama waya da Abbas. Fitar Mahmud daga gida a gaggauce ne ya dakatar da Tima ga faɗa mishi abin da ta yi niyyar sanar da shi, amma duk da haka ba ta haƙura ba, don har ga Allah ita ba ta son damuwa. Matar nan kuwa ta fara shiga rayuwarta ta inda ba ta so, so take a yi musu tsakani, kowa ya yi rayuwarsa yadda yake so. Wani abokin Mahmud a ofis ɗinsu ne wanda ya kasance mataimaki ne ga Mahmud ɗin mai suna Umar ya shigo. Ya same shi da tarin files a gaban shi, amma ya yi zugum yana aikin tunani. Umar ɗan asalin garin Katsina ne, aiki ya kawo shi nan garin Lagos har suka haɗu da Mahmud. Kuma suka yi sabo da juna daidai gwargwado, domin har Damaturu aka je da shi wurin ɗaurin auren Mahmud. Umar yana da mata har da yaran shi guda biyu, mace da namiji, inda yake tare da su a nan garin Lagos ɗin. Ya nemi jin asalin me ke damun Mahmud ne saboda yawan samunsa cikin damuwa da yake yi a ofis. Musamman ma da yake shi ne mataimaki a gare shi, so yake yakan sha ganin shi cikin halin tunani da kuma damuwa. So yakan sha ganin shi cikin halin tunani da damuwa. Bayan ɗan nazari da Mahmud ya yi, sai ya ga dacewar sanar da shi matsalar da yake ciki, wala Allah ko zai sami kyakkyawar shawarar da za ta amfane shi. Umar kansa da ya ji matsalar da ke damun Mahmud ɗin, kansa sai da ya ɗaure, domin hakan bai fiye faruwa ga mutane ba. Sai dai ko in dai akwai wata matsalar ta daban wanda ta kasance sirri ne ɓoyayye. Jin da ya yi Mahmud ya ce masa ya ziyarci likitoci aƙalla kusan guda uku, amma duk furucin bakinsu iri ɗaya ne. Kamar sun haɗa baki sukan ce a zahiri baya tare da matsalar komai. Sai ya ce da Mahmud, to in kuwa haka ne sai ko aljanu ke son hana ka sakewa. Sai dai in su ne ke son shiga rayuwarka, in ba haka ba kuwa samo dalilin zai yi matuƙar wahala, tunda shi kanshi Mahmud ɗin ya shaida a kan cewa ba haka yake ba a da. Ya san kansa da yawan buƙatar mace, amma yanzu rabon shi da ya tsinci kanshi a irin wancan halin ma har ya manta. Sosai Umar yake jinjina lamarin tare da tausayawa abokin nashi. Daga ƙarshe shawara Umar ya bashi akan cewa matuƙar yana son zama da matar shi, to dole ne ya nemi mafita. Mafita wacce za ta ɓulle musu. Mafita a gare su kuwa zaɓi biyu ne a cikinsu kuwa dole sai an yi ɗaya, domin zama haka ba zai taɓa haifar musu da ɗa mai ido ba. Babu amfani sam, don haka ya zaɓa ko ya saki matarsa ta je ta auri wani namijin lafiyayye wanda zai iya da buƙatunta, ko kuma ya tashi tsaye ya shiga neman magani, ma'ana magani ingantacce wanda Musulunci ya yarje mana mu yi amfani da shi. Umar ya ce a dunƙule dole ne ka nemi sanannun malamai abokina, kuma a shawarce ina ga ya kamata iyayenka su san halin da ake ciki tun yanzu, ko don gudun abin da zai je ya dawo. Duk da ma ba a fatan komai mara kyau, amma dai ka sanar da su, wataƙila za a samu wata mafita daga ɓangaren su. Sosai Mahmud ya gamsu da bayanan da Umar ya mishi, daga ƙarshe godiya ya yi masa domin Umar ya tunasar da shi abin da ya kasa tunawa da kanshi. Kalaman Umar ɗin sosai suka yi tasiri a zuciyar Mahmud, domin shi hankalin shi bai je ga neman magani ta wannan ɓangaren ba. Face da Umar ya farkar da shi hakan. Ya ce za su sake zama da Umar ɗin insha Allahu. A ranar da Tima ta cika kwana 4 tana fashin sallah, kuma a ranar ta yi wankan tsarki ta ci gaba da ibadarta kamar kowa. Allah cikin ikonsa ko a daren ranar kusan ƙarfe 2 kamar an tsikare ta ta tashi cikin wani matsanancin sha'awa. Idanunta har ba su iya buɗewa gaba ɗaya, ga mararta da take jin shi a dunƙule guri guda. ‘Yar rigar baccin da ke jikinta ta fincike shi ta yi jifa da shi, sannan ta ci gaba da juye-juyenta cikin matsanancin damuwa. A hankali ta jawo jikinta ta dawo kusa da Mahmud, ta shige cikin jikin shi, amma tamkar gawa bai san tana yi ba. Haka ta yi ta lalubar jikin shi, amma Mahmud kam ko motsin kirki bai yi ba. Daga kuka ta fara abin tausayi, tun tana yi na zallar hawaye har ta dawo yi da sheshsheƙa, da kukan ta kwana a jikin shi har zuwa sallar asuba. Mahmud ya riga ta farkawa, don haka yana tashi sai ya ganta ta tuso.
A cikin shi kuma har lokacin bata daina ajiyar zuciyar kukan da ta yi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.